Bismillahirrahmanirrahim. Rigar Saje, babi na uku. Amminsu, ga amanar yara nan a hannunki, ki kula da su kamar yaranki, duk da ba ni da matsala da ke ta wannan fannin. Fata na Allah ya taya mu riƙo, kuma insha Allah zan ci gita a nemo ahalinsu. Kai Amma ta gyaɗa tana jin ƙaunarsu dukkansu tare da ɗimbin tausayinsu. Salman kuwa banda ɓata fuska babu abin da yake, don shi sam bai ji daɗi ba za su zauna musu a gida. Allah ya yi shi da ɗan karen tsantseni. Gwalo Huda take mai don tuni ta gano su, daman kuma ga su abokan faɗa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga rayuwar su Mairoji ta fara sauyawa. A wata 2 da suka yi har an yi musu cuku-cukun makaranta. Salma za ta fara daga firamare 4, Mairoji kuma JS3, tunda dole sai an sake mata wasu takardun. Baɗijo ce dai suka bari sai ta haihu, tunda ita tana JS2 daman abin nan ya faru. A can rigar Nama kuwa Gwaggoji hawan jini ne ya kada ita, don ta kasa fidda rai da ganin Mairoji. A da can tana yawan mafarki da ita tana neman ɗauki, amma a ɗan kwanakin bayan nan ba ta yi, sai dai da zarar ta tuno ta gabanta zai ta faɗuwa. Ga Tako da take ba ta kulawa sosai. Haka daga Dutse kusan koyaushe Alhaji Badan yana hanya shi da matarsa, don ganin lafiyar Gwaggojin. Ahmad tuni ya koma bakin aikinsa, sai dai koyaushe suna waya da Tako. Yana jin yadda jikin kakar tasu yake da kuma sanin halin da ake ciki a kan Mairoji. Asalinsu Alhaji Muhammad Sajo haifaffen Borno ne, mahaifinsa shi ne Shehin Borno. Su biyar ne a gun babarsu, a wajen uba kuma su 11 ne. A tsakanin iyayensu mata babu ƙazamin kishin nan domin suna zaune ne lafiya. Kishiyar babarsu suna kiranta Hajjo Yanzu, babarsu kuma Hajjo Gana. Yaran Hajjo Gana biyar: Mahmud, Falmata, Baraka, Sa'adatu, Muhammad. Ita kuma Hajjo Yanzu tana da shida: Baba Gana, Hajjo Yana, Safiya, Saminu, Lawal sai Aliyu. Mahaifinsu wanda suke kira da Ya Malam yana matuƙar ƙaunar 'ya'yansa, kuma hakan bai hana ya ba su cikakkiyar tarbiyya ba mai kyau. Sun taso cike da son karatu na Arabi da na boko, sai dai 'yan ubancin da ke tsakaninsu ya musu katutu. Muhammad kaf cikinsu shi ne ƙarami, kuma sai Allah ya ba shi farin jinin 'yan uwa. Don duk da 'yan ubancin da ke tsakaninsu, 'yan ɗakin Hajjo Yanzu suna son shi sosai. Ya samu ya yi karatunsa, lokacin da ya gama sakandare Allah ya yi wa Shehu rasuwa. Bayan gama zaman makoki aka ɗaura Mahmud shi ne zai gaje shi. Da fari ya amince, sai da ya rage kwanaki a naɗa shi sai ya samu iyayen shi da zancen ba ya so, a ba wa Baba Gana. Babarau ba ta ji komai ba, sai fatan alkhairi da ta yi mai. Amma sauran 'yan uwansa sun ji ba daɗi don sai da suka nuna hakan. Bayan an naɗa Baba Gana sai ya zama kamar wani mulkin garin aka ba shi gaba ɗaya. Sai ya fara takura wa 'ya'yan Hajjo Gana, inda ya sa aka ƙulla wa Mahmud sharri wanda ya ja dole suka bar garin, suka koma can wata unguwa daban. A nan ma ba su tsira ba, shekarar su 2 ya kuma haɗa musu wani tuggun da ya fitar da su daga Borno gaba ɗaya. Yankin Haɗeja suka yada zango iya su uku, tunda matan suna gidajen mazajensu, ba da su suka tafi ba. Inda suka sauka ƙauye ne sosai, can gaban wani kogi mai suna Gilma. Sun ɗauki kusan shekara 2 sannan Mahmud ya yi aure. Yana zaune da matarsa Bafullatana mai suna Hasiya. Sun yi haihuwa ta biyu Allah ya yi wa Hajjo Gana rasuwa. Bayan nan da shekara 5 shi ma Muhammad ya yi aure. Kasancewar Allah ya ba wa Muhammad yalwar saje da cikar gashi a fuskarsa, sai mutan wajen suke kiransa da Malam Saje. Tun ba ya son sunan har ya haƙura yake amsawa. A hankali kuma sai ya fara tara shanaye da ƙananan kiwo. Ganin yawancin Fulanin kusa da su duk sun dawo wajen da zama, kafin cikar shekara 2 sai ga shi ya zama babban gari. To kusan Malam Saje da Malam Mahmud su ne masu ilimin cikinsu. Sai mutan wajen suka nemi da Mahmud ya zama shugaban yankin. Amma ya ƙi, ya ce su ba wa ƙaninsa shi ya fi dacewa tunda shi ne matashi. Sun yi na'am jama'ar wajen. Nan suka ba shi matsayin shugaban yankinsu, inda aka sa wa wajen suna Rigar Saje. Kafin wani lokaci sai ga shi rigar ta bunƙasa don har da 'yar kasuwa aka samu a wajen. Matar Saje tana goyon ɗanta na fari Badamasi. Allah ya karɓi Malam Mahmud sakamakon motar shanu da ta bi ta kansa. Saje ya ji mutuwar nan don ya tashi ba shi da kowa nasa sai matarsa da yaronsa Mahmud da ya bari. Bayan Hasiya ta gama takaba ta koma garinsu mai suna Dare, inda marakin garin ya nuna yana son ta, kuma daman abokin Mahmud ɗin ne. Saje shi ya shiga ya fita ya ga abin ya tabbata, don ya san kamar ta koma wa gidan Mahmud ne. Yaran da ta bari, Maryam matar Saje ita ta ci gaba da riƙon su. Amina suna ce mata Tako, sai Mariya wadda ta ci sunan Hajja Gana suna ce mata Hajja. Sai Sa'ada wadda ta ci sunan babar Hasiya kuma ƙanwar Mahmud. Dukkansu Gwaggoji matar Saje ita ke riƙe da su, lokacin tana goyon Safiya.
Bayan wasu shekaru 'yan matan duk sun tasa don har aurar da Tako da Mariya, sai Sa'ada da ba ta yi aure ba, don ita kam ɗan uwanta take so Badamasi. A rayuwar Sa'ada babu wanda take so sai Yaya Badan. Allah ya jarabce ta da soyayyarsa yayin da shi kuma yake nuna bai san tana yi ba. Ba wai ko ba ta da kyau ba ko kyan ƙira, a'a. Kawai dai shi bai ji son ta a cikin ransa ba ne, banda na 'yan uwantaka. Malam Sajo da Goggoji duk sun san da wannan abun amma sai suka zuba musu ido kawai. Sa'ada ta ci gaba da korar maneman aurenta shi kuma Badan ya mai da hankali kan karatunsa da yake a can garin Kano. Bayan ya kammala makaranta ne sai aikin yi ya gagare sa. Tunda ba wani babba da ya sani da sai ya kai masa ƙoƙon barar neman alfarma. Ganin haka sai kawai ya koma sana'ar gado, noma da kiwo. Ina nan da nan ya gina wani ƙaramin gidan gona ya zuba shanaye da tumakai, ga kaji da zabbi. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga shi Allah ya dafa masa, masu kuɗin maƙotaka da su suna zuwa siyan shanaye, don shi ba ya kai dabba kasuwa. A wannan kasuwancin da ya fara ne Malam Sajo ya matsa masa da batun auren Sa'ada. Da fari ƙin amincewa ya yi sai da ya ga ɓacin ran iyayen nasa sosai kafin ya yarda. Ba wani ɓata lokaci aka tsaida ranar biki, tunda abu ne na gida ba wani tsayawa za a yi ɓata lokaci ba. Madakin garin Dare shi ya zama wakilin ango, Malam Sajo ya zama na amarya, haka aka yi bikin cike da farin ciki da kwanciyar hankali. Shekarar su 2 ta haifi ɗanta namiji. Ranar suna da yamma ciwon ciki ya turnuƙe ta kafin a kai ga asibiti rai ya yi halinsa. Badan ya ji mutuwarta kamar zai yi hauka, haka aka share zaman makoki aka watse. Bayan kamar shekara 2 da rasuwar Sa'ada wani ubangidansa da ke garin Dutse shi ya sama masa aiki a ma'aikatar ruwa ta jihar. Sannan ya haɗa da ba sa kyautar 'ya sukutum. Wannan karon biki bai ƙi ya karɓa ba, iyayensa sun yi farin ciki sosai, suka mai fatan alkhairi da dacewa. Yarinyar da aka ba shi da wayewarta daidai ta zamani kuma ta taso a gidan dattijai, wanda suka san girma da arziki. Bayan bikin ta nemi alfarmar ya ɗauko mata Ahmad da ke hannun Tako, ita za ta ci gaba da riƙe sa. Da fari dangin nasa sun ƙi amma da ta matsa sai suka yarda ta ɗauke sa. Wani abin mamaki da farin ciki shi ne yadda ta ɗauki son duniya ta ɗora wa Ahmad, komai ta samu shi. Ga shi har kusan shekara da auren ba ta taɓa yin ko da ɓatan wata ba. Ahmad na da shekara 4 ta samu ciki, dangin nan sun yi murna sosai. Safiya ƙanwar Badan mai kimanin shekara 16 ita ta zo ta zauna mata, saboda laulayi take yi mai matuƙar ban wahala. Tana gidan kafin hutunsu ya ƙare, wan Anty Aisha matar Badan ya kawo musu ziyara a nan ya ga Safiya ya kware mata so abunka da duk gida ne, shi ma ba a ɗau lokaci ba aka ɗaura mata shi. Lokacin 'ya'yan Goggoji biyar ne, Badan, Usman, Mahmud, Safiya sai autansu Abdulmalik. 'Ya'yan Mama Hasiya kuwa Aminatu, Mariya, Sa'ada sai waɗanda ta yi a gidan Madaki, Rabi'u, Ibrahim sai Salma. Kusan waɗannan ahalin suna jin kansu ne kamar uwa ɗaya ce ta haife su, don wani irin soyayya da kulawa suke ba wa junansu. Aisha da ɗanta namiji wanda ya ci sunan ɗan autan su Badan kuma sunan mahaifinta Abdulmalik. Tun da ta yaye shi take zuba idon ganin wani cikin amma Allah bai kawo ba. Tun tana sa rai har ta haƙura ta fawwala wa Ubangiji, don ta san yana sane da ita. Ahmad da Malik sun taso da wata irin ƙaunar juna ko kaɗan ɗaya ba ya son ganin ɓacin ran ɗaya. Haka idan ɗaya bai da lafiya to tabbas za ka samu shi ma ɗayan yana taya shi. Haka suka taso tamkar tagwaye. Don kuwa Malik ba dai girman gaɓa ba, babu wanda zai kalle sa ya ce Ahmad ya ba sa shekaru har 5. A ɓangaren halaye kam Ahmad na da sauƙin kai, sannan kusan koyaushe fuskarsa a sake take da wuya ka ga ɓacin ransa. Saɓanin Malik da Goggoji ke mai kirari da sa kake ba ka dariya sai hamma, duk wanda ya ga dariyarka ya ga mutuwa. Wannan kuwa haka yake, idan ka ga Malik na murmusawa to tabbas ya gano wani salon muguntar. A ɓangaren ra'ayi ma sai aka samu bambanci, don Ahmad ko da ya gama karatunsa sai ya fara aiki ne da matatar man fetur na ƙasa, inda ya koma Delta da zama bayan sun ba shi gidan zama da masu mai hidima, ga kuma albashi mai tsoka. Shi kuwa Malik ko da ya yi digirinsa na biyu a Business sai ya ɓige da buga ƙwallo, inda yake a babbar ƙungiya ta Arsenal. Ba yanda iyayensa ba su yi ba ya sake sana'a amma sai ya nuna wannan ɗin yake so. Hakan suka ƙyale sa bayan sun mai fatan alkhairi. A ɓangaren Safiya ma tana zaune lafiya da maigidanta, domin irin tazuran nan ne wanda sukan daɗe ba su yi aure ba. Sosai kuwa yake nuna mata kulawa don har lokacin ba ta haura 17 ba. Suna cikin shekara ta kusan 10 da aure sannan ta haifi ɗanta namiji, inda ya ci sunan Muhammad. Ba fa kuma ba sai da ya shiga firamare sannan ta yi mace, inda aka samu Maryam. Irin yawon arba'in da ake bayan an gama wankan jego shi ta je gida a lokacin. Kwananta ɗaya da zuwa ta shirya zuwa inda Hajja take aure a wani gari tsallaken ruwa.
Duk da Gwaggoji ta so hana ta zuwa, amma sai ta nuna tana son zuwan tunda ai daman yawon arba'in ta fito. Ba yanda Gwaggoji ta yi haka ta haƙura ta bar ta suka tafi, ita da ɗan autansu Abdulmalik. Tafiyar da bata dawo ba kenan sai gawarta aka kawo. Shi kuwa Abdulmalik ma ba a gansa ba duk neman da aka yi. Kuma abin ta'ajibi shi ne 'yar tata babu abin da ya same ta sai ruwa da ta sha. Asibiti aka kai yarinyar inda Aisha matar Badan ta yi zaman jinyarta. Su kuma a nan gidan suka yi zaman makokinta. Lokacin kam Malik ya ji mutuwarta sosai. Don kaf ƙannen baban nasa babu wadda suka shaƙu kamar Safiya. Haka shi ma Ahmad suna ji da ita sosai. Bayan an shafe zaman makoki ne maman su Malik ta nemi alfarmar Gwaggoji ta bar mata Mairoji ta ci gaba da riƙe ta, duk da an ga yadda ta riƙe Ahmad cikin gaskiya da amana kamar ɗan cikinta. Amma haka Gwaggoji ta hana ta Mairoji don Allah ya dasa mata ƙaunar yarinyar. Malam Sajo kaf cikin jikokinsa da yake da su da na 'yan uwansa da mai da su nasa, babu soyayyar wanda ta fi ta Malik girma a wajensa. Yana son shi kamar ya maida sa ciki. Zuwan da Malik ɗin yake yi wajensa yin hutu tun yana sakandare yake ce mai, "Ka ga Audu, in dai ina da rai da lafiyata na ga aurenka to ka tabbata ba ka da mata sai Mairoji. Ita nake son ka aura, ka tsaya mata a rayuwa, don Allah ko bayan ba raina ka cika min wannan burin nawa ka ji." Ire-iren waɗannan maganganun. Tun yana ɓoye su har ya samu mamansa da maganar yake sanar da ita. Sau tari idan ya zo yana faɗa mata sai dai ta yi dariya kawai, don ita kam Ahmad ɗinta take wa sha'awar auren Mairoji. Yadda yarinyar take natsatsiya ba ta da rawar kai na yaran zamani, ai da salihin ɗanta ta dace ba da wannan bauɗaɗɗen ba. Wani zubin idan ya zo yana ba ta labarin hirar da suka yi da Malam sai dai ta yi dariya kawai, ko kuma ta ce babana ɗan Maliki, uwata fa babbar mace ce ba matar yara ba ce. Tanadin da nake mata babba ne yaro don haka ka ja baya. Shi ma idan ta faɗi irin hakan dariya yake ya ce mama a da idan Malam yana faɗa min Mairoji ce matata a nan gaba ba na jin komai. Amma yanzu idan na ji bai faɗa ba har haushi nake ji. Ajiyar Malam yanzu ta dawo ajiyata. Ni ne dai wanda kike wannan tanadin. A ranar da ya faɗa mata haka yini ta yi tana mamakinsa don ita ce ta haife sa, amma ba za ta yarda ba idan wani ya ce mata shi ya faɗi haka. Yanayinsa kaɗai ya isa ka gane waye shi. Irin yanayin fuskarsa ma babu alamun wasa ko wargi a ciki, amma wai shi yake faɗa mata abin da ya zo masa haka kai tsaye. Kenan soyayya ya fara ko me? Ko kuma dai yana jin Mairoji ne a ransa ba wai yana son ta ba. Rayuwar Mairoji ta tashi ne rabinta a gidan Mama rabinta gidan Gwaggoji. Da taimakon Allah da sa bakin su Mama da Yaya Ahmad Mairoji ta yi firamare, don Gwaggoji da hanawa ta yi. Da ƙyar ta yarda ta yi ko kuma kutsa kai da Mamuda ɗan gidan Tako ya yi da sunan yana son ta. Sai Gwaggojin ta kuma matsawa lallai aure za a mata ai ta isa, tunda ƙawayenta wasu duk suna ɗakin miji. Da ƙyar ta bari ta yi ƙaramar sakandare.
To.